Masu sauraro, za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani daga masallacin Izala da ke Kalaba, jihar Cross River, wanda Ustaz Muhammad Salihu Musa Mango tare da Alaramma Yusuf Ibrahim Abdullahi mai ja masa baki. Wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyin kawo muku wannan tafsiri. A yi sauraro lafiya.
لهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa atba'nahum fi hadhihi dunya wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana, kuma muka biyo musu a cikin wannan rayuwar ta gidan duniya tun sanda aka ambaci Fir'auna da Hamana da jama'arsa sai an tallafi ne. Allah kiyaye. Wa yawmal qiyama, Allah madaukakin sarki ya ce ranar tashin kiyama ko su jama'an Fir'auna din min al-maqbuhina, suna cikin wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya muna na halittar. Wa allama Allah ta'ala Fir'auna wa qaumahu fi hadhihi dunya khizyan wa tardan min rahabatihi. Allah ya lulluta wa Fir'auna da jama'ansa a wannan gida na duniya da rundunoninsu gaba ɗaya baƙin ciki da kuma alaikatar da su daga barin rahaman Allah. Sun makada alaihi bilbawari, sannan Allah ya musu hukunci da hallaka wal halak da kuma hallakarwa wa su'ul ususa da kuma mummunan abin da zai faru da su. Wa sayutbi'uhum la'anatan ukhra yawm al-qiyamah, sannan za a biyar da su da tsinuwa ta musamman ranar tashin kiyama. Wa yudillu, sannan Allah zai kaskantar da su, wa yuzihi, kuma ya kunyatar da su khizyan da'iman, kunyata wacce take dawwammamiyar kunyata musulmin ko mai ci gaba, la fakaka lahu, babu yankewa a gare su minhu daga wannan kunya ɗin. Sai Allah yake cewa
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون، من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Na madaukakin sarki ya ce wa lakat, malamin nahawu suka ce wannan wawun ɗin wawul ƙasam ce, sannan lamun ɗin kuma lamun ƙasam ce, kat ɗin nan kuma tawkidiyya ce. Na kan da ka fassara nan sai ka ce wallahi tallahi tabbas hakika. Allah ya ce ataina Musa kitaba, mun ba wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam littafi shine Taurata. Min ba'di ma'alar al-qurun al-ula, bayan mun halakar da wannan karni na farko, ba sa ila linnasi, domin ya zanto abun lura ga mutane. Allah ya ce wa hudan wa rahama, sannan shiriya ce da rahama gare su da Allah ke tazakkaru wa Allah za su azantu. Wa laqad anzala Allah ta'ala at-taurata ala Musa, Allah ya saukar da littafin Taurata ga Annabi Musa. Ba da an halaka al-mukaththibina, bayan Allah ya halakar da masu karyatawa min al-umam sabiqa, na al'umma da ta gabata. Litakuna nuran lil qulubi muslima, domin haka ya zanto haske ne ga sauran wasu zukata azzalimai. Ba da an jalasa ma'alimin shari'a, bayan sun karanta ilmummuka na shari'a allati ja'a biha al-anbiya as-sabiqun, wanda annabawa magabata suka zo su da shi. Wa sada fasada fil alam, kuma ya zanto barna ta shiga gaba a duniya gaba ɗaya. Wa fasha sharri bainan nas, sannan kuma aka yaɗa sharri a tsakanin mutane. Fata da nasu ila tashri'i jadid, dan haka mutane suka buƙaci wata shari'a sabuwa, yuslu ma fasada min aqaidihim, wanda za ta gyara abin da ya ɓaci na aƙidunsu wa af'alihim, da ayyukansu, bi takrir usul fi zalika tashri'i, wajen tabbatar da asali ga wannan shari'a din tabka abada da wanda za ta wanzu zamani na har abada, wa tartibu furu, da kuma jeranta abin da zai fito na furu'a wanda yake ba na aƙida ba.
A tatabaddal yana canzawa ne bi tabaddulil usuli, da canzawar zamani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, bayan Allah ya ce li kullin ja'alna shir'atan wa minhaja, kowace al'umma mun sanya mata irin tsarinta na shari'a da kuma manhajinta da za ta yi. Kowace al'umma da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mata da manzo, to manzon yakan je masa ne da shari'a irin ta. Yani abin da ake yi, dukkan annabawa ko manzannin nan ba haɗa su a tsarin shari'a iri ɗaya ba. A ta ko da mu a yanzu bisa tsarin gwamnatin ƙasa da muke ciki, akwai kanunin wajen constitution na ƙasa wanda ake yi. In aka samu wani zamani na shekaru kuma sai a ce wannan ya zama tsoho, a rage ko a cire kaza a ƙara kaza. Kaga canjin zamani ya kawo ga canjin dokokin ƙasa ɗin. To nan ma haka al'amarin yake. To amma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amr.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allah ya ce summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, sannan kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama muka dora ka akan wani tsari na al'amari, kuma shine shari'a da muka bayyana ma. Allah ya ce mai shari'a, to kalli wannan shari'a. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kar ka bi son zuciyar jahilan mutane waɗanda suke ba su da ainihin wato ilimi game da tsarin shari'a. To a nan idan muka duba tartibin furu da kuma tabdilin usul da ikhtilafu ahwalin nas, sabanin mutane, misali yadda aka jeranta tsari na doka ta shari'a wanda yake ba ɓangaren aƙida ba, to tana canzawa bisa ga canzawar zamani da kuma ikhtilafu ahwalin nas da kuma sabanin halola na mutane. Wa fi tawrat tafsiran bi ahwalil umam sabiqa, ya zo cikin littafin at-taura ana tunatarwa game da halin al'ummar da ta gabata. Ya kuna zalika ibratan linnas, domin ya zanto abin lura ne ga mutane. La'allahum yattakizun, wa la'alla za su wa'azantu bima nazala bi ha'ula'i, game da abin da ya faru da wa'incan mutane. Fa yuqimu amma hum alayhi min al-kufr wa at-takbir, dan haka na yanzu in suka karanta irin wannan labarin sai su rufe ƙofofin da suke a kai na saƙon Allah na ba daidai ba, na kafirci da kuma karyatawa. Sai Allah yake cewa
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Madaukakin sarki ya ce wa ma kunta bi janibil garbi, kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da kake karanta musu wannan darasi, ai lokacin da ake hukunta wannan rigimar tsakanin Fir'auna da Musa, wa ma kunta bi janibil garbi, kuma lokacin da Allah yake ainihin wato wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kai ba kana ɓangaren yamma ba ne, ballantana a ce kana kusa duk abin da ake yi kana ji. Iskadaina ila Musa al'amra, lokacin da muke hukunta wa Annabi Musa wannan al'amarin, wa ma kunta min ash-shahidi, kai karewar magana ma baka nan a halarci, baka gurin sanda aka yi. Yunabbihu Allah ta'ala annahu, Allah yana faɗakar da mutane ila burhani, zuwa ga dalilai, ala nubuwwati rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, akan annabci da manzancin manzo tsira da amincin Allah subhanahu wa gare shi. Dan mutane suna da matsaloli mabambanta, wani duk yadda aka in ba an bayyana mashi da hujjoji da dalilai ba wanda suka kama hankalinsa da kwakwalwarsa da tunaninsa, ba ya ja zai yi ba. In akbar al'umuri, saboda ya ba da labarin wasu al'amura. Idan muna tunawa lokacin da annabi tsira da amincin Allah subhanahu gare shi ya hau dutsen Safa, ya kira mutanensa, mutanen Makka, danginsa, ƴan uwansa, iyaye da kakanni.
Ya kira su akan wannan addini na musulunci, akan tauhidi, su kada da Allah subhanahu wa ta'ala banda bautar gumaka. Abin mamaki, ya bayyana musu irin abin da ya gani na ban mamaki na dare Isra'i da Miraji da aka yi da shi, wanda sura Allah ya saukar a cikin Alkur'ani aka sanya masa suna Suratul Isra. Mabda'iyyar surar, Allah ya ce: subhanallazi asra bi abdihi laylan.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Na'am. Na'am. Madaukakin sarki yake, sarki ya tabbata ga Allah. Allah sarki ya tabbata gare ka. Allah ya ce: allazi asra bi abdihi laylan, wanda ya tafiyar da bawansa, ma'ana ya ɗau bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama aka yi tafiyar dare da shi. Min al-masjid al-haram, daga masallacin Allah mai alfarma ta Ka'aba wanda yake Maka, ila al-masjid al-aqsa, zuwa masallaci mafi nisa wanda ake kiransa Masjid al-Aqsa, wanda yake birnin Kudus. Allati baraka hawlahu, wanda Allah yake mun albarkaci gefen masallacin gaba ɗaya. Linuriyahu min ayatina, don mu nuna wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ayoyi. Allah yake: innahu huwa samiul basir, lalle Allah shi mai ji ne kuma mai gani. Jama'a, Allah ya sifanta ma kansa ji da kuma gani. A tauhidi, duk sifar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta ma kansa, Ahlus sunna wal jama'a sallamawa ake yi. In Allah ya ce yana ji, ni da kai abin da za mu yi ta kawai Allah yana ji, amma jinsa ba irin namu ba. Domin munan kaga ba wanda yake jin abin da yake faruwa a gidansa a yanzu. Haka kuma tunda Allah ya ce ya sifanta ma kansa gani, Allah ya ce yana gani, to gani irin na Allah ba irin ganin mu ba ne ba. Domin munan kaga ba wanda yake gani abin da yake faruwa a gidansa, amma Allah kuma ba abin da yake koya a gare shi. An samu wasu cikin Mutazilawa suka ce sifanta ma Allah subhanahu wa ta'ala ji da gani wannan sifa ce ta kasa, wannan kan abakunan su da malamai su, Allah ya kiyaye. Tunda Allah ya ce yana ji yana gani, to mu bar bayanin yadda Allah ya faɗa kuma mu yadda a haka shine zaman lafiyar mu kuma shine kodin wa tauhidin mu. Allah ka daura mu akan daidai.
آمين.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sai bayyana musu da safe wannan magana. Sai babbansa Abu Lahab ya ce: a ali hada jama'atuna ya Muhammad, yanzu wannan shine ka tara mu dan shi ya kai Muhammad? Yace: ai na'am. Yace: ka ce an yi Isra'i da Miraji da kai, an yi tafiyar dare da kai, an yi kaza, an yi kaza. Yace: eh. Yace: to da wani kafan kai tafiya? Yace: a an dai tafiya da shi a cikin dare. Yace: to ya Muhammad, daga kafan ka ta dama mu gani. Annabi sai ya daga. Yace: daga ɗayan kafan ka ta hagu. Yace: a to in na daga ai zan faɗi. Yace: amma shine kare na mana hankali, aka ce mana ka Isra'i da Miraji, ka yi tafiyar dare. Wannan shine abin da malamai suke cewa adillatul aqali, falsafa kenan ai, hujja ta hankali ya kawo. Kuma idan akwai adillatul naqali, to ba a magana akan adillatul aqali. In dai akwai hujja na nasi, ga Alqur'ani karana ya fito yayi bayani, ko ga hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam karana sun fito sun yi bayani, to kuma ba a kafa hujja da hankali a kore shari'a. Jama'a muna tare? Sai ya kafa hujja shi kuma da hankali zai ya kore shari'a. Yace: ali hada jama'atana ya Muhammad, don wannan ne ka gana mu ya Muhammad? Sai ya mika hannu, ya tabbat laka ya Muhammad. Yace: hallaka ya tabbata gare ka. Daga saman samai guda bakwai Allah ya aiko mala'ika Jibril a gurguje da wannan sura da Allah subhanahu wa ta'ala ce: tabbat yada abi lahab wa tabba.
تبا لك يا
Ya Muhammad, haka ya faɗi. Abu Lahab ya ce: tabbat laka ya Muhammad, haka ya faɗi. Sai Allah ya aiko mala'ika Jibril daga saman sammai guda bakwai da wannan sura tabbat yada.
تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Da waɗannan ayoyin Allah ya ce tabbat yada Abi Lahab, wannan hannu da Abu Lahab ya mika wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce ya halakar da hannu. To ba hannu ita kadai ba ma, shi ma mai hannu Allah ya ce wa tabba, shi ma ya halaka. Kaga abin da girma, sai Allah ya ce to ma agana an maluhu wa ma kasaba, dukiyarsa da ya tara wanda yake dukiya da tinkawo da ita ba abin da ta wadatar da shi, kuma duk wani aiki na aikata da yake yi. To ƴan uwa, a nan ana nuna mana hatsari da kuma muguwar kasada ɗan adam aya ta zo ƙarara sannan ɗan adam ya karyata ta. Daga waɗannan dalilai sun isar mana da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana, kamar yadda nan ma ya ƙara bayani, ya ce yunabbi'u Allah ta'ala nas, Allah yana ba wa mutane labari ila al-burhani, zuwa ga dalilai, ala nubuwwati rasulihi, akan annabcin annabinsa, wa rasulihi, da kuma manzancin sa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. In akbar an umuri, saboda ya ba da labari wasu al'amura hadathat fi salif al-azman, wanda sun faru ne a zamuna da suka gabata. Lam yakun al-arab ya'rifuna, larabawa kafin zuwan annabi ba san wannan abin. Wa qassa ar-rasul al-karim bi tafsiliha, kuma annabi ya ba su labarin wannan kissa daki daki kamar da muka karanta. Wa huwa rajulun ummi la yakra wa la yaktub, tare da haka annabin nan ummi ne, bayya karatu bayya rubutu. Nafsin alqur'ani a suratul Juma'a Allah ya tabbatar da wannan.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Madaukakin sarki yake wanda zai ba'asa fil ummiyina, shine wanda ya aika cikin wata al'umma ummiya wanda ba ta rubutu ba ta karatu, kuma ya aiko balarabe ɗan uwansu irinsu shi ma irin haka. Yatlu alaihim ayati, amma abin mamaki yana karanta musu ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuzakkihim, sannan kuma yana tsarkake su, sannan wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana karantar da su littafin Allah alqur'ani, kuma yana karantar da su hadisansa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Allah ce wa in kanu min qablu fi dhalalin mubin, tabbas sun kasance kafin zuwan alqur'ani nan suna cikin mata mabayyana. Wa ashara Allah ta'ala ila hadha al-amr, ya ce sai Allah inuni akan wannan al'amari bi adadin min al-qisas, da kuma wani irin adadi na wasu kistoci al-muta'allika bil awwalin ma anbiya'ihim, wanda wayannan kistocin sun rataye ga labarin al'umma da suka gabata tare da annabawansu, warada fil Qur'an, wanda suna nan jingim a cikin Alqur'ani. مثل قصة نوح، مثال قصة النبي نوح عليه السلام، إن كانت سورة نوح زوا كبيا إشيكا. ومريم، da kuma kisan Maryam alaihi salam, wanda in ka karanta suratul Maryam daga farko zuwa ƙarshe ya ishe ka. Wa Yusuf, da kuma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda in ka karanta suratul Yusuf shi ma ya ishe ka. Wa huna yaqulu ta'ala li nabiyhi, da wannan Allah yake gaya wa annabinsa: innaka ya Muhammad lam takun fil janib al-gharbi, ai kai baka kasance a ɓangaren yamma ba, min alwadi, a wancan fadama, hinama kallama Allah ta'ala Musa, lokacin da Allah yake ba Annabi Musa magana, min shajara, daga wancan itaciya, ala shati bil wadi, a gefen wannan fadama din, walam takun mushahid, kuma ba ka nan a gurin, li shay'in mimma waqa, ba ka san komai ma abin da ya faru a gurin ba. Lakin Allah awhahu ilayka, sai dai Allah ne yayi wahayi zuwa gare ka, wa akhbaraka bihi, Allah ya baka labarin gaba ɗaya, li yakuna zalika hujjatan wa burhanan ala sidqi nubuwatika, domin haka ya nuna hujjarka Da dalilanka masu ƙarfi akan gaskiya ne cewa kai annabi ne daga Allah. Allah yake cewa
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Madaukakin sarki ya ce walakin na an sha'ana quruna, sai dai mu mun ƙaga wasu ƙarni daban. Malamai tafsiri suka ce an ce ƙarni ana samun al'ummar da za ta shekara 100 a duniya, bayan da kuma a zo da wata al'umma daban. Ya zo cikin hadisi maɗaukaki, annabi ya da amince da su mata gare shi da khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Annabi ya ce mafi alkhairin jama'a shine karnin da nake ciki kuma na rayu da sahabbaina, sannan wanda suka biyo musu baya, sannan wanda suka biyo musu baya. Da malamai suka zo fassara mana sai suka ce shekara 100, wasu malaman hadisi suka ce shekara 80, wasu suka ce shekara 60, wasu suka ce shekara 50. Ala ayi halin da abin da ke nufi, walakin na amshana quruna, sai dai mun kaga wani ƙarni na al'umma, fatafawala alaihim al'umur, sai rayuwa ta yi musu tsawo, sai suka ɗauka cewa ai daga duniya kawai shikenan babu kiyama. Allah sai ya yi hali saboda kan tsawon zamani ya rubi dan adam ya ɗauka ba mutuwa ba hisabi, sai ya samu matsala. Allah ya ce wala takunu kallazina utul kitaba min qablu faqala
ولا تكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Madaukakin sarki ya ce wala takunu, ku al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kar ku yadda ku kasance kamar waɗancan al'umma alladina utul kitab, wanda aka ba su wannan littafi na at-taura, su ne al'umman annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah ce fa qala alaihim al-amal, da zamani yayi musu tsawon, suka ga tsawon shekaru, fa ƙasar qulubuhum, sai zuciyarsu ya bushe. Allah ce wa kathirun minhum fasiqun, mafiya yawan ayyukan da suke yi aiki ne na kafirci. Malamai suka ce akwai abubuwan da ɗan adam yake iya ganowa ya fahimci cewa zuciyarsa ta sandare, ta ƙeƙashe, ta bushe, ta samu matsala, tana buƙatar a dawo da ita akan saiti. Sai suka ambata hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da ke cewa alamatu shakawati bil qalbi arba'a, alamar bushewar zuciya ai abubuwa guda huɗu. Abu na farko, nisyan dhunubil madiya wa hiya inda Allah mahfuza. Dan adam ya manta zunubai, wanda yayi bara da wanda yayi bariya da wanda ya wancan bariya da wanda ya shekarun baya da wanda ya yana matashi, sai ya ɗauka kamar wanda ya zama shafa labarin shuni, abin ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce alhali wa'annan zunuban wa hiya inda Allah mahfuza, suna nan a gurin Allah a kididdige, suna nan a tsare, an kiyaye su, an rubuta. Allah ka yafe mana zunuban mu gaba ɗaya. Abu na biyu, wa dhikrul hasanatil madiya wa lam yadri uqbilat am ruddat, da kuma dan adam ya dinga tuna kyawawan ayyuka da yayi. In ya zauna kawai shiru a wani guri sai ya ce a'a, ai mun yi aikin alkhairi ba ko yanzu muka mutu, wallahi alhamdulillah. In jiwa dan adam baya tuna aikin alkhairi, ka ce ai marasa lafiya kaza, ko marayu kaza, ko masallaci kaza, ko makaranta kaza, ko gada a wuri kaza, ko rijiya a guri kaza. Kawai ka dinga lissafa ayyukan alkhairi da kai, alhalin waɗannan ayyukan alkhairi baka sani ba ruddat am uqbilat, an karɓa ko kuma an mayar ma. Jama'a, zunubi ba a manta ne, kar ka manta da zunubinka. Tuna zunubin ka zai kara kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka yawaita istighfari da tuba. Ja'alana Allahu min al-mustaghfirin. Allah ka sanya mu cikin bayan ka masu neman gafaranka, in mun nema Allah ka gafarta mana. Sannan kuma ba a yawaita ambaton kyawawan ayyuka, to sai su mantar da ɗan adam kuma yin aiki na gari nan gaba. Allah ya kiyaye.
Abu na uku, والنظر إلى من فوقه في الدين أو والنظر إلى من فوقه في الدنيا. Dan adam kullum ya dinga daga ido yana kallon wanda yake saman shi a duniya. Kullum wani ya gina gidan sama hawa biyu, hawa biyu, hawa kaza, wani ya siya mota hawa iri kaza, wani yana da fuloki a wuri kaza, wani yana da kuɗi a kawo iri kaza, jari wani yanzu ya kai kaza. A'a, kar ka dinga duba irin wannan. Kallon wanda yake sama da kai a duniya, jama'a, rayuwa matsala ne. Sai ya jawo wa ɗan adam sabon buri a rayuwa wanda kuma bai taimaki ɗan adam ba. Wasu abokanaye guda biyu sai suka koyi darasi. Sai yana matashi ɗan kasuwa, Allah ya sanya ma kasuwancinsa albarka. Sai ya zanto jari tana bunƙasa, tana ci gaba, amma shi kullum ƙoƙari yake kawai yana banke kuɗinsa a cikin akawun. Kawai in ya ga lambobi sai ya ƙara jin daɗi. In an yi kasuwa kawai shi kenan, in an yi kasuwa kawai shi kenan. Abokanaye suka ba shi shawara, wani ya kamata ka je aikin hajji, iyayenka su je, iyalanka su je, ka gina gida na kaza. Ce a tukuna sai ya ƙara tara dukiya. Ana nan wata rana sai aka gayyace su ɗauran aure na abokin yana cikin masu tafiya. Ana kan hanya sai mota ta hatsari, cikin wanda suka mutu akwai shi. Jama'a, kun ga duniya ne. Yana burin Allah ya masa tsawon mai rai. Sai ga wani abokinsa na hannun damansa wanda talaka ne fitik, mai wanke masa mota, mai wanke masa kaya, mai kaza mai kaza, ya lallaba bayan matan ta masa fita cikin takaba. Sai ya zo ya same shi, shi hajiya, in ba zai dame ki ba, tunda wannan yaron dai yaran nan ba su wuce ɗaya biyu ba, kuma baban su nan dai amini na ne, aboki na ne, in ba zai dame ki ba a gyaro ta. Sai ta nemi shawarar ƙawaye da waɗannan su ce a hajjiya bai dace ba, bai dace ba. Wasu ce kai ki yadda ma, tun da kin ga shi yake ɗawainiya da ke kuma shi ne kaza, kawai kafin a jima ne ta aure. To matsalar inda take, shi wancan ya tara dukiyan bai ci ba, sai ga abokinsa talaka ya zanto kawai an sayo zungure biyar mota da dukiyarsa nan dai da ya mutu ya bari na gadon matarsa da ya gada. Sai ya zanto an mallaki gida, an yi menene, an yi abubuwa, shi kuma wanda ya tara yana ina? Jama'a, yana lahira. Allah ya sa mu cika da imani. To ƴan uwa, dukiya haka take da matsala idan ɗan adam ya sa sauran shi. Kar ɗan adam ya dinga duba wanda yake ina sama da shi a me za mu ce a duniya. Ɗan adam ya duba wanda yake sama da shi a duniya, jama'a, hatsari ne babba. Don mafiya yawan waɗanda kake gani da dogayen gidajen nan, da manya-manyan motocin nan, da tarin dukiyar nan, inda za su bayyana maka ta inda suka samu dukiyar ba ka iya yadda. Ga wani ƙaramin misali. Wani bawan Allah ya shigo gidan mai zai sha mai, sai ga wasu yara irin masu tura irin wulbaro ɗin nan a tasha an sake fasinja. Sai shi mai motar ya ji yaran suna cewa ka wannan yana ce ina zan samu kuɗi irin na Alhaji wani, in sayo mota irin na wani, ina zan samu iri kaza. Suna ta burace burace, shi kuma ya zo ne shan mai, a sai ya ji daga hirarsu. Bayan an gama sa masa mai, sai ya zo ya kira ya fashi da kyau, sai ya samu wani yaro a gefe ɗaya daga cikin masu gulbarar nan, masu wannan irin magana. Sai ya ce saurayin zo, da ya zo suka gaisa, ya ce me sana'an ka? Ya ce wulbar yake turawa. Ya ce inda ba zai dame ka ba da na ɗauke ka aiki mana, ka je ka shayar mana da fulawa a gidanmu, mu maka albashi, kai ma wata rana in Allah ya shiga gaba sai ka ga kana ɗan takawa fiye da wannan aiki da kake na wahala. Yace ai ba matsala. Yace a'a da matsala. Yanzu gidan ku yana ina? Ya bayyana masa. Yace tura wurin da ka je gida ka bayyana musu, ka nemi shawarar su da yardar su, in sun yarda sai ka taho mu tafi tare. Cikin hanzari yaro ya ɗau mashin ya tafi, ya je ya ajiye wannan wulbaro na ya bayyana musu, suka ce ya je. Ya zo ya shiga mota da yadda iyayensa ya hau, aka kai da shi nisan gari. Bayan an shiga birni, aka je can aka shiga anguwan masu akwai, aka shiga da shi, aka buɗe gate na farko aka wuce yana dubawa, aka buɗe gate na biyu aka wuce, aka je gate na uku, ya ga kai lalle ya shiga, yanzu kan zai kai da hali yayi.
To kaga wannan ila ma fawqa fi dunya kenan. Illan ɗan adam ya dinga kallon wanda yake sama da shi a duniya, to ba nan ma aka yi matsala ba. Bayan an shigo da shi ɗin, sai ya ga wani ƙato maji ƙarfi ya zo ya buɗe ƙofa. Aka je aka zo da shi a falo. Alhaji ya sa aka kira hajiya ta fito, ya bayyana mata, ya ce, "Hajiya, na je shan mai a gidan mai, na samu wannan matasa suna tura wulbairo, na ɗau miki ɗaya wanda zai ɗan shayar mana da ruwa a fulawan gidanmu, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza, ya yi mana kaza." Ta ce, "To Alhaji, ai godiya miki, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka." Ke to hajiya, ki kawo masa abinci, to wanda da muka yi na ba abin da ya ci. Hajiya ta shiga ta ɗauko abinci irin nasu, girki dai ya kai girki, ga ruwan sanyi, ga menene aka kawo aka ajiye. Alhaji yana zaune suna hutawa a babban falo, an ɗauki ɗan jakansa an ajiye mai a gefe, ya ɗauki ɗan ruwa ya sha, ya buɗe kulet kawai, farkon abin da ya gani a saman abincin na nama, hannun ɗan adam ya tafi ya soyu, yana labbaika Allahumma labbaika. To kaddara yanzu kai ne matashin da ka shiga wannan gidan. Ya buɗe ya ci, bai saba cin naman mutane ba, ya bari ba da mai ya bari, saboda ana kallon ni. Yanzu ba ya ce yana son ya ji daɗi ne su Alhaji ba, ke bismillah ka ci. Sai ya kalli abinci, sai ya kalli kasa. Bismillah mana ka ci. Sai ya kalli abinci, sai ya kalli kasa. Aka ɗauki tsawon lokaci. Alhaji ya ce, ko ba za ka iya ci ba? Ya ce, Alhaji, ba zan iya ba. Ya ce, to amma za ka iya aiki? Ya ce, Allah Alhaji, aiki ba ba zan iya ba. Ya ce, aiki ba ba za ka iya ba? Ya ce, aiki ma Alhaji na gaba ni iya ba. Ya ce, yanzu wancan wahala na tura wulbairo ka ya fi maka? Ya ce, Allah Alhaji, na gwammaci inda zai yi je can in je ita tura wulbairo. La hawla wala quwwata illa billah. Jama'a ta leko ta yi ta koma. Kullum wannan zuri ila man fawqa fi duniya. Dan adam in dai yana kallon wanda yake samun shi a samu a duniya, to wallahi sai ya samu sakin la'in ba sa a yayi ba, sai ya samu matsala in ba sa aka yi ba. To ƙarshe sai aka zai gida har ya ce ba zai iya cin abinci ba, kuma aiki ma ba zai iya ba. Ke to a Alhaji, kuma muna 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 ga mun samu aiki ta bari yawa. To yanzu ya kake so a yi? Yake to shi a komar da shi. Yake to gashi za ka samu wahala, amma za ka iya komawa? Yake eh. Shike na ya ce ko ɗauki jakan kai ta ki ɗaukan jaka cikin girmamawa, ba a cutar da shi ba. Aka sa shi a mota, aka tuka, aka wuce jet na farko, aka wuce jet na biyu, aka wuce na uku. Ya ce masha Allah, la quwwata illa billah, ko nan ma yayi. Saboda sanda yake ciki yana ganin in ba a samu wani naman ba, eh, wa zai zama wakili? Ba dai shi ba, kuma ba ya kawo kai ba shi ba. Allah ya sauwaka. Bayan an taho da shi har inda aka ɗauko shi, Alhaji sai ya cire ₦50,000 sai ya bashi, ya ce, na ji abin da kuke faɗa ne, shi ya sa na nemi alfarma in ɗauki ɗaya daga cikin ku ya je ya gani, saboda mu ma halin da muka samu kanmu ciki. Ya ce, wallahi da zan iya dawowa yadda kuke a yanzu in tura wulbairon nan ta hanyar halal a biya ni ko nawa ne, ya fi halin da muka samu kanmu a ciki. Da haka yadda kuka samu kanku ku gode ma Allah a kai. Sai ya ja mota kawai sai ya yi kwana ya ce. Jama'a, an taimake wannan ko ba taimake shi ba? An koya maki darasi ko ba koya masa ba? To jama'a, mu ma darasi ne a wurin kan ɗan adam ya dinga kallo wanda yake sama da shi a duniya. Alamar bushewar zuciya ne. Abu na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama ya ce wa nazar ila man dunahu fi dini. Karshen lalacewa kuma na alamar zuciya ta bushe, dan adam ya dinga kallon wanda yake kasa da shi game da sha'anin addini. Wala Allah kun gane wannan magana da nake yi. In an zo an ce a je masallaci a yi sallah ko a yi sadaka fi sabilillah ko a yi aikin alkhairi ko a yi kaza ko a yi kaza, dan adam da an gaya masa wannan sai ka kama an masa shi haba kasuwa da masu girma, shekaru ya kai musu, muna haɗuwa da su a gurin sana'a, muna haɗuwa da su a kasuwa, muna haɗuwa da su a guri kaza, amma ba wanda ake masa haka sai mu ake masa mana. Kullum a ce sallah, kullum a ce ku kawo dukiya a yanki kaza, a yi kaza, a yi kaza. Da zarar ɗan adam ya kalli wanda yake kasa da shi a aikin addini, to imani ya samu matsala. Allah ya kiyaye.
Abu biyu ake so kai a wannan gurin. A ɓangaren sha'anin rayuwar duniya, ka duba wanda kai kake sama da shi, ba wanda yake sama da kai ba. A ɓangaren addini kuma ka duba wanda na duk iya ƙoƙarin ka sai ka kalli wanda yake sama da kai. Ga wasu can bayan Allah mutanen alkhairi, su suke gina masallatai a guri kaza, suke gina makarantu a guri kaza, asibitoci a guri kaza, suke ɗaukar ɗawainiyan bayan Allah su biya musu ayyukan hajji, suke yin kaza, suke yin kaza. Sai ka duba kai ba wani abin da kai. To haka ake so a addini. Jama'a muna tare? Amma kar ku zama wala takunu kallazina utul kitaba min qabl fa qala alaihim al-amr fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Nan Allah ya ce walakinna ansha'na quruna fa taqawala alaihim al-umru. Da muka kaga wata halitta, wani ƙarni na daban, zamani musu tsawo. Wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana, kuma baka kasance cikin Madayana ba, can inda Annabi Musa ya je, kai annabi baka nan. Tatlu alaihim ayatina, wanda kake karanta musu ayoyinmu. Walakinna kunna mursilin, walakinna kunna mursilin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai dai mu mun kasance masu aiko manzanni don su dakatar da al'umma. Walakin Allah ta'ala khalaqa ajyalan kathira, Allah ya halitta jama'a masu tarin gaske. Qala alaiha zaman, zamani ya musu sawo. Fa nasu ma akhadha Allah alaihi min al-uhud wal mawaqit, sai suka manta abin da Allah irka musu na alƙawari da yarjejeniya cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa darsu bil ulum, sannan suka karanta ilmin muka mabambanta. Wa tashawwa bil shara'i, sannan aka samu babu al'amura a ɓangaren shari'a. Fa wajaba irsal Muhammad ila nas, da haka ya wajaba aiko annabi Muhammad zuwa ga mutane, li yukhrijahum min adh-dhulumati ila nur, dan ya fitar da mutane daga duhun kafirci zuwa ga haske na imani. Bi rabbihim, da izinin ubangijinsu. Wa qad awha Allahu ilayhi bi qisas al-anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wahayi da kisoshi da annabawa. Wa bi akhbari al-umam as-salifa, Allah ya bashi labarin al'umma da ta gabata, allati dammara Allah, wanda Allah ya dirka ke ta, li yakuna zalika dalalatan lahu ala sidqi nubuwwati, dan haka ke zanto hujjoji ne da dalilai akan gaskiyar annabcinsa. Fa huwa rajulun ummiyyun, tare da cewa shi mutum ne ummi, la yakra wa la yaktub, baya karatu kuma baya rubutu. Wa qawmuhu ummiyuna, sannan mutanen sama ummiyawa, la ya'rifuna shay'an min hadhihi al-qisas, ba abin da suka sani na waɗannan kisoshi. Fa ikhbaruhu biha ala shakl alladhi waqa'a fihi, amma ya ba da labari da hakikanin yadda al'amarin ya faru, dalilun ala annahu uhiya ilayhi biha min Allah ta'ala. Wannan hujja ce karara cewa an masa wahayi tare daga Allah mai girma da ɗaukaka. ثم يقول الله للنبي صلى الله عليه وسلم، sannan Allah ya gaya wa annabinsa tsira da amincin Allah tabbata gare shi, innahu lam yakun muqiman bayna ahli Madyana, shi ba yana zaune ne a cikin mutanen Madyana ba. Yattabi akhbara, wanda ke bibiyar labar, ya tatabba akhbarahum, yana bibiyar labarin su, wa yata'arrafa minhum, kuma yana koyi ilimi daga gurin su, ala akhbar Shu'aib alayhi salam, wajen labari ga annabi Shu'aib alayhi salatu wassalam, wa qaumihi, da jama'arsa, li yarwiha bi siyaqi sahihi, ballan tana ya ruwaito wannan labari ta fuska ingantacciya, allati waqa'at alayhi, wanda ta faru. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa:
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن ولكن رحمة من ربك
Na'am. Na'am.
لتنذر قوما ما أتاهم من نذير ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Na'am, madaukakin sarki yake wa ma kunta bi janibi turi nadaina, kai dai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ba ka gefen wancan dutse lokacin da muka kira Annabi Musa alaihi salatu wa salam, amma wannan ilimi da muke bayyana maka, walakin rahmatan min rabbika, wata rahama ce daga gurin Ubangijinka. Allah ka mana wannan rahama.
Litunzira qauman ma atahum min nadir, domin kai gargaɗi wasu mutane da ba wani mai gargaɗi wanda ya je musu. Saboda bayan an aiko Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bayan Allah ya ɗauke shi, an samu tsawon wasu adadi na shekaru a wannan duniyar da muke ba manzanci ba kuma annabta. Dan haka an aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a daidai wani lokacin da ba wani annabi, ba wani manzo mai wa'azi ko gargaɗi. Na'am, Allah ya ce da sun gida qauman ma atahum min nadirin min qablika, mun turo ka dan kai gargaɗi wa wasu mutane ba wani mai gargaɗi wanda yake musu kafin kai, la'allahum yatadhakkarun, wa la'alla tawa'azan, wa la'alla su wa'azantu da irin abin da ka karanta da su, kamar yadda Allah din ya tabbatar da wannan a cikin suratu Yasin yake cewa litunzira qauman
لتنذر قوما ما أتاهم.
Allah ma ya ce ko za a kawo ne ma
Tunzira aba'ahum fahum ghafilun.
Allah ma dai ayan nan ba ta zo ba.
لتنذر
Faro daga farko za ta zo Yasin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
لقد حق القول على أكثرهم.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
إنا جعلنا في أعناقهم
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
جزاكم الله خيرا. Allah ya kara ƙarfin hadda. A wannan ayoyi da Allah ya karanto mana muhallin shahid kadai da muke son jikin yunasiba hadhihi al-aya don mu samu dangantaka da wannan aya. Litunzira qauman.
Saurari tafsirin karatun Alƙur'ani daga bakin Ustaz Muhammad Salihu Musa Imam Mangu tare da Alaramma Yusuf Ibrahim Abdullahi daga masallacin Izala na Kalaba da ke jihar Cross River, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo maku.